Shine bidiyon yadda zaka fara aiki da ATM 05 kana samun 10,000 zuwa 20,000 kullum. Don haka ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, sannan kuma ka tabbatar kayi liking da share na wannan bidiyon domin sauran 'yan uwa su amfana. Abu na gaba kuma shine ka tabbatar kayi subscribe na wannan channel din domin samun update masu kyau a kullum. Da farko da mu yi bayani ne akan yadda zaka yi rijista akan ATM 05. Ka ɗauka cewa kai sabon shigowa cikin group namu ne, ko kuma wannan bidiyon yanzu ka fara ganin sa. Idan ka san baka iya wannan, baka san yadda ake wannan free update din ba kuma a fara cire kuɗi, to ka kwantar da hankalinka, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, kuma ka tabbatar ka nutsu. Ina mai tabbatar maka, idan ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, wai matsalar rashin kuɗi yanzu daga gunka, gaskiya wannan rashin kuɗin naka yanzu ya ƙare. In ka san baka samu daga kan 1,000 zuwa 50,000 kullum, to wannan bidiyon naka ne, ka tsaya ka gan shi tun daga farko har ƙarshe. Da farko da mu fara ne akan yadda za ka yi rijista akan ATM 05, amma kafin nan yaya, bari in je ne mana bayani akan sa, ko kuma ba sai na je ba ma. Ko a ina ka kallon link na wannan ATM 05 in ka danna shi, a cikin group namu ne, a'a, a description na YouTube channel namu ne, har in ka samu wannan link din, da zaran ka danna shi zai kawo ka guri kamar haka, wato yadda za ka yi rijista a ATM 05. Daga baya dan zo ne mana bayani a kansa. Yanzu da farko da aka yi rijista ne a ATM 05, abinda za ka fara yi da farko shine nan da aka sa number wayanka, nan kuma da aka sa password naka, nan kuma da aka maimaita password naka, wato maimaici. Nan idan ka sa nan password din, idan ka sa 123 zuwa 8 ne, to nan ma na biyun shi ma haka da ka sa 123 zuwa 8. Can sama kuma da ka sa number wayanka ne. In ka ga dama ka bar ziron farko, idan ka ga dama ka cire ziron farko. Da zaran ka gama sa shi, sai ka je kai login. Da yake ni already gaskiya na riga da na register da ATM 05, dan yi muku explanation akan wani account. Amma da zaran ka kammala sa number da password da komai, da ka danna nan wajen registration din. Sannan me, ka tabbatar da wannan code in yana wajen. Yawa, da ka danna register, shikenan zai yi register, sai ya baka dama kai login kamar haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To ni yanzu ya ban dama zan yi login. To ya za ka yi? Nan da ka sa number wayanka, nan kuma da ka sa password ɗinka kamar yadda muka sa, sai ka taɓa login. Gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu mun yi login na ATM 05. Yanzu me ya rage? Da mu fara aiki ne akan ATM 05. Da farko ka fara dawowa home tukunna, zan yi mana wani bayani a wajen. Ka fara dawowa wajen kamar haka. Da zaran ka dawo, bayanin da nake so ne mana shine aikin nan ana yin automatic ne da kuma manual. Ga sunan kamar haka yanda kuke gani. Wannan shine automatic task. Idan iPhone ne a hannunka, idan da iPhone kake aiki a hannunka, ko kuma wayarka ta ƙin manual job, to wannan automatic din shi zaka yi. Yaya ake yin wannan automatic din? Gashi nan zan yi mana shi yanzu dalla dalla. Yanda ake wannan automatic din shine zaka je kai linking na WhatsApp, su kuma da suna baka point, da suna baka point. Don haka yanzu bari mu shiga. Duk message ɗaya idan su suka tura ma da kansu, da su baka point 250. Haka zalika manual job, duk message ɗaya da ka tura da kanka, za su baka point 250. To yanzu bari fara mana automatic din, sai ka jarraba su duka biyu, duk wanda ka ga yafi ma daɗi sai kana aiki da shi. Yanzu da fara yin automatic, wato task 1 kenan, kamar haka. To yanzu da mu yi linking na WhatsApp namu. Nan gurin ka taba shi, ka canja country nan wajen. Idan da number kasan ka na Najeriya da ka yi, to ka danna ka zabi Najeriya. Idan da free WhatsApp number za ka yi, to haka shi ma da ka danna shi ka sa country code na wannan free number naka da ka ɗauko. To ni yanzu haka ina da free WhatsApp number Comoros a ƙasa, don haka dan saka 662 629 kamar haka. Ko barin du na yi mistake, ashe 269 ne. Idan ka shigo kamar haka, ka sa country code na ƙasar, kamar yanzu Najeriya, dan sa 2, dan sa 234 ba, to zai fito min da Najeriya. To nan gurin sai ka sa number wayanka. In ka sa number wayanka, sai ka taba get code. Nan da su baka wani code, kusan code guda takwas ina ga da su baka shi. Nan gurin da aka danna, ka yi copy na wannan code. Idan ka yi copy nashi, da aka je mai cikin WhatsApp naka, sai ka yi linking nashi. To wannan shine yadda ake yin task 1. Amma ya za a yi ku linking nashi? Zan nuna mana shi a task 2, da ke yawanci task 2 da task 1 din duka ɗaya ne, amma bambancin shine wannan automatic ne, wancan kuma manual ne. To yanzu da mu tsallaka yanda za ka yi aiki a task 2. Su ma duk da kalla, duk message ɗaya idan ka tura, da a baka point 250 ne. Yanzu haka bari mu danna task 2. Wannan shine task 2. Da aka danna shi, ka sauke application nashi kamar haka. Idan ka danna shi, da ka sauke application nashi. Da zaran ya shigo ma kamar haka, ga installing anan, ga gun da aka sa installing, sai ka tabbatar ka taba shi. Da zaran ka taba shi, zai dan kawo ka wajen downloading, sai ka taba downloading haka. Gashi nan zai nuna ma, gashi nan zai nuna ma yana sauka, sai ka taba details, ka jira shi ya gama sauka kamar haka. Da kalla, gashi nan yana sauka har yayi kusan rabi. Bari mu jira shi ya kammala sauka yanzu. Gashi nan kamar yadda kuke gani ya gama sauka, sai ka danna kansa kamar haka. Kana danna kai, sai ka taba package installing ɗin nan. Gashi nan, sai ka taba Justin Us. To gashi ne yanzu haka dai installing. Da yake ni ina da shi, sai nuna mun updating. Amma kai me zaka yi? Da ka yi installing nashi ne. Ni dama akwai, kawai ina yi ne saboda ku ne kuma saboda ku gane. Don haka kar ku manta da liking da sharing na wannan bidiyon domin sauran yan uwa su amfana. Da ga mutum sama da 200 da su kalla bidiyo, amma su liking wai gagaran su yake. To gashi nan ya nuna ya gama installing, kuma zai yi da mu direct cikin application. To bari mu fita, bari mu minimizing kawai, mu share shi, sai mu zo fuskan wayar mu. To da ku kalla, gashi nan ya sauko. To don haka me ya rage mun nan shine zan shiga kansa kamar haka. Zan danna kan ATM 05 din, zan shiga yanzu haka.
To wannan shine yadda zaka yi aiki a task 2. Duk message ɗaya, gashi nan, nan da ka sa number wayanka da ka sa a can wajen register, nan kuma da ka sa password naka da ka sa shi a can wajen register, sai ka tabbatar da kayan login nashi. Yanzu bari mu cike. Gashi nan, da zaran ka cike shi, ka sa number ka da kuma password naka, sai ka danna login. Kar ku manta, task 1 shine ake yin shi a cikin Chrome, task 2 shine ake yin shi a cikin application. Wasu sun fi jin daɗin aiki da task 1, wato automatic, wasu sun fi jin daɗin aiki da task 2, wato manual job. To yanzu ya da yi wannan aiki na manual job, su kuma suna biyan mu. To gashi nan kamar yadda kuke gani, ya kawo mu ciki direct. Nan za mu danna, nan gurin za ku danna wajen task ɗin nan, ko ku shiga direct nan wajen. Duk message ɗaya idan ka tura, za su baka point 250. To yanzu haka da mu danna task 1. To sai ku taba nan wajen country code, kamar dai yadda muka yi a task 1 din. Sai ka danna, sai ku yi search na country code. Yanzu dan yi amfani da free WhatsApp number ne, wato Comoros, dan sa 269. To da ku kalla, gashi nan Comoros ya fito mu. Wannan da free WhatsApp number zan yi aiki. Kuma yadda ake samu free WhatsApp number, na yi bidiyon shi a cikin wannan YouTube channel din namu, sai ka duba shi, ba za ka rasa shi ba. Yana kasan wannan ma idan ka duba shi. Gashi kamar haka, na sa Comoros. To dan sa number wayan can din. Gashi nan na sa number wayan Comoros din. Sai ka danna nan wajen get code din kamar yadda kuke gani. Wannan duk free WhatsApp number ne aka yi aiki da su. To amma me, bari goge su a wajen. Ka dan ja shi haka, sai ka goge shi kamar haka. Gashi nan. To zan danna get code yanzu, za su bani code a nan gurin. Sannan kuma mai notification zai shigo ta saman wayata. Gashi nan sun ban code. To zan yi copy kamar haka. Ga notification ya fito saman wayana. Wani lokaci idan ka danna haka suka baka code, har wannan notification din bai shigo ba, to gaskiya ba lallai yayi ba. To yanzu bugu da ƙari ne, za ka iya bin notification din kamar haka. Da zaran ka danna notification din, zai kawo ka wajen da za ka yi linking na device din wayarka. Bugu da ƙari kuma, idan ba za ka iya bin notification ba, za ka iya dawowa direct kamar haka. Gashi nan, ba ga sun ba mu code mun copy shi ba? To sai ka yi minimizing ka fita, sai ka taho cikin WhatsApp naka. Gashi nan, sai ka taho cikin WhatsApp naka. Da zaran ka zo cikin WhatsApp naka, sai ka taba nan wajen ɗigo guda uku can sama. Ku kalla gun da na ja arrow, ga link device a nan gurin. Link device, sai ka danna shi, sai ka ƙara danna link device again, using data. Gashi nan duk kuna gani. Yawwa, ga link device haka a can dungun ƙasa, sai ka danna shi. To yanzu code ɗin dan sa shi, code ɗin da suka ba mu a can, yanzu gashi na sa shi a nan. To yanzu haka da yi linking, komai dai successful. Gashi nan kamar yadda kuke gani, yana loading, yana loading. Idan wayarka babu network, idan yanzu ka zo nan gurin ya rike ma da loading din nan, da ka iya canja network na kan wayarka. Idan kana amfani da Airtel ne, kamar da shi kan MTN. Idan kana amfani da MTN ne, kamar da shi kan Airtel. Na ga da yawan mutane suna kawo complaint akan da su zo linking na device, amma kuma sai ya tsaya loading. Kuma bayan ni gashi nawa yayi direct, kuma haka nake kullun aiki na. To yanzu dan yi minimizing, dan dawo ciki. Da ku kalla, yayi linking yanzu haka. Sai dai kuma yana ban daman goge shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, yayi linking. To ya za a yi ka fara aikin? Kana yi shine nan wajen sending message din zaka danna shi kamar haka. Da ka danna wajen sending message ɗin nan, to sai ka danna confirm. To kana danna confirm, to gashi nan zai fara sakanni. To wannan shine kana tura message kenan. To yanzu wannan zan iya da na tura wannan message ɗin, da su rufe shi. Idan kuma number mai ƙarfi ne, wallahi zai iya tura min daga message ɗaya ɗaya har 100, har 1000, har 2000 sai ya tura ma. To gashi nan kamar yadda kuke gani. Bari mu jira sakannin ya gama karewa. Ni yanzu kamar misali, har in bana samun nambobi masu ƙarfi, har in bana samun nambobi masu ƙarfi, to gaskiya kawai zan je in ta ebo. Kawai target ina shine in tura message 100, wato zan je na nemo WhatsApp account kamar guda 100 in tura su a ranar. Shikenan, na tashi da 8,000, na gama nawa. To gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan yanzu message ɗayan nan za su iya rufe shi. Yawwa, gashi nan da ku kalla sun samu one message. Gashi nan anan sun samu one message. To idan ka tura message, zai hau ma ne cikin, gashi nan suka nuna updating. Gashi nan zai hau cikin 5 to 10 minutes. Da kalla phone ɗinka ya nuna a nan wajen. Nan wajen today sent ne, kamar yanzu abin da ka tura a yau shine zai nuna adadi kaza ne a nan. Nan kuma zai nuna maka adadin point ɗinka, adadin point ɗinka na yau. To gashi nan, yanzu bari mu ƙara danna tura message na, amma na da guarantee fa wannan ina ga za su iya rufe shi. Amma ne bari mu ƙara danna wannan sending code. Idan ka samu number mai ƙarfi, zai iya tura ma message 100, kai har 1000 zai tura ma. Idan number ba ƙarfi kuma, gaskiya yawanci ɗaɗɗaya zai tura ma. Amma idan kai dace yanzu, da ka yi samu wanda zai tura ma message biyu, uku, duk alhamdulillah. Bari in ƙara danna send code ɗin nan kamar haka. Amma na san ba lallai kamar na biyu ya tafi ba. Gashi nan shi ma sai yayi sakan 40, ai sakan 50 ko. Gashi nan yana yi. To bari mu je in yi, ko kuma bari mu fara dubawa sautin tukunan tabbata. Yawwa, to gashi nan na shigo. Kun kalla sun rufe shi. To dama free WhatsApp biyu ne akan wannan wayar, free WhatsApp number biyu ne. Zan danna nan, dan danna remove account, ko kuma danna wancan switch account din. Gashi nan, wannan ma free WhatsApp number ne, ya kawo ni ciki. To wannan ma free WhatsApp number ne. Ni yawanci aikin nan nakan yi shi da free WhatsApp number ne da kuma layuka na na gida. Wannan shi ma free WhatsApp number ne. To amma dama nuna muku yadda ake yin abu ne. To bari koma da kalla sun sauke shi. Kun kalla sun sauke shi. Bari je ne mana bayani akan ATM 05 kafin mu dawo nan kuma. Dawo kalla sun daura mana sending inda muka yi da kuma point din. To yanzu bari mu tafi, bari shiga cikin Telegram channel namu, sai in mana bayani akan sa. To.
Wannan shine Telegram channel namu. Idan baka ciki, da ka iya zuwa cikin Telegram kai search na King Umar Crypto Update kamar yadda na rubuta a nan, sai ka tabbatar ka join nashi. Idan kuma ka je bai fito ma ba, abin da za ka yi shine mafi sauƙi, ka duba kasan description na wannan bidiyon, ka duba kasan description na wannan bidiyon, da ka samu link na Telegram channel namu da kuma ATM 05, sai ka tabbatar ka yi join, kuma ka tabbatar ka yi register da ATM 05. Yawwa, yanzu bari mana bayani a kan ATM 05. Kamar yadda yanzu na senda, na tura message ɗaya, idan na tura message ɗaya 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 har sau 100, zan tashi da 8,000 da wani abu. Idan na tura message ɗaya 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 har sau, gashi nan 8,000 ne. Ban ɗan yi updating ɗin wannan ɗin ba ne, amma ina zuwa zan yi updating nashi yau in Allah yarda. In ka tura message ɗaya ɗaya har 100, kana da 8,000. Idan ka tura message ɗaya ɗaya har 200, kana da 15,400. Idan ka tura message ɗaya ɗaya har 500, kana da 38,500. Idan ka tura message ɗaya ɗaya har 1,000 kamar haka, kana da 70,000, kana da 77,000. To wallahi wannan message ɗin kullum ana tura shi, kullum akwai masu turawa. Kuma ku tsaya dan tabbatar muku da hakan yanzu a cikin wannan WhatsApp ɗin namu, a cikin wannan Telegram channel namu. Kar ku manta ku duba kasan description na wannan bidiyon, akwai link na Telegram channel namu, ku yi join nashi. Kasan comment ma dan sa link din. Sannan akwai link na ATM 05, shi ma ku tabbatar kun yi register nashi, saboda wannan abun gaskiya ana samun alkhairi da shi sosai ta yadda ba kwa tunani. Kawai dai wannan ina yi mana bayani ne. Ga haka zalika ga bidiyo wanda na yi shi shi ma akan da yadda ake wannan update ne. Wannan shine bidiyon yadda ake samu free WhatsApp number. Dan ƙara maimaita mana shi da wannan bidiyon da na yi a cikin wannan group ɗin. Amma abu mafi muhimmanci shine bari nuna muku yanzu. Ku duba wannan message nawa kuka gani anan? Message 2325 aka tura, message 2325 aka tura. To wannan message 2300 da wani abun da aka tura, akalla a naira nawa ne? A naira nawa ne? Kai ka je ka buga da kanka ka gani, sai ya kai kusan 150,000 da wani abu. To bari mu je zuwa ga wannan kuma shine ATM 05. Wannan shine message ɗin da na tura yau. Gashi na ainihin account ina kenan. Wancan ba account ina ba ne, na shiga kawai ina yi muku explanation ne da account ɗin wani ƙani na. Na karɓa ne in ce bari yi muku explanation, saboda shi aikin nashi gaskiya cap cap yake yi. In ya ga dama yau yayi, gobe bare yi ba. To da yake yana gun aiki. Wannan shine message da na tura. Na tura message nawa? Message 460 da wani abu, sun ban point 100,000 da wani abu. Yanzu akalla wannan kuɗin ya kai kusan 40,000 da wani abu. Don haka sai mu mayar da hankali akan wannan free update in. Ga wani ma nan, message nawa? Message 500, gashi nan. Amma nan da number ƙasa na Najeriya ne, ba free WhatsApp number bane. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Wallahi wannan free update din suna fin shekara 5, suna fin shekara 5 suna biya. Da yanzu haka wannan bidiyon da nake muku, wannan ATM 05 din ya fi shekara nawa? Ya fi shekara ɗaya da wasu watanni muna fafatawa akan shi, kuma kullum muna cire kuɗi, sai dai alhamdulillah. Bari mu koma can mu ga ko sun sa mana point din namu. Bari mu dawo kamar haka, bari mu yi refresh nashi. Nan da aka na danna aka yi refresh, gashi nan, nan wajen refresh din da nan wajen refresh din. Sannan idan kana yin aikin ka, ba fa sai ka jira sun sa ma point din ba. Kamar yadda yanzu na tura, suka nuna sun tura min message ɗaya, to kawai zan je in ci gaba da aiki na. Kawai ka je kai ta aikin ka, ba wai sai ka tsaya ka ga guarantee sun daura ma point din ba. A'a, kawai ka ci gaba da aikin ka. Kana zuwa, idan da free WhatsApp number kake, kana zuwa kana nemowa kana yi, kana zuwa kana nemowa kana yi, kana zaune, na rantse ma da Allah, a cikin awa ɗaya sai kai ka tura message 100, message 50. Idan ka tura message 50, kana da 4,000 nan take da ka cire zai fita. Idan ka tura message 30, kana da 3,000 nan take zaka cire, nan take zai fita. To kaga wani message 30 a kullun 3,000, wani message 50 a kullun 4,000, bare gagare ka ba. Balle kuma a zo irin wani message 500, message 200, message 100, wallahi duk bare gagare ka ba, sai dai idan baka sa a ranka zaka yi ba. Kawai ka ci gaba da aikin ka, ko message nawa ka tura. Kamar yanzu haka kana tura message, ka tura ya kai 10 nan duka baka ga sun sama ba, to ka ci gaba da aikin ka. Lokaci ɗaya zaka ga sun zuba mashi, lokaci ɗaya zaka ga sun zuba mashi. Sannan kuma bugu da ƙari, yana da kyau mu dinga upgrading na VIP namu. Ya za a yi ka dinga upgrading na VIP ka? Shine ka ɗauki link naka. Nan shine link naka dai zama, nan gurin shine link naka wajen invite ɗin nan, ka danna shi kamar haka. Ko bari mana explanation ta cikin Chrome. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine ta cikin Chrome. Zan yi mana explanation ta wajen da aka shiga nan wajen promotion ta cikin Chrome naka kenan. Wani baya bambance Chrome fa da application fa, yana da kyau ku dinga bambancewa gaskiya. Da aka ɗauki link naka kamar haka. Idan ka ɗauki link naka, na link naka ma gashi nan. Misali, wannan shine link naka. Idan ka ɗauki wannan link ɗin naka, to da ka yi sharing nashi. Idan kana da community, ka je ka tura musu. Idan baka da community, idan akwai wani dan uwa ko aboki wanda kake so ka jawo shi harkan, to ka tura mar. Idan ka tura mar, har in yana yin aiki nan gurin da kana dan samun wani today commission kaɗan kaɗan. Idan kana samun wannan today commission din, da ka zo nan gurin, to gashi har sun daura mana point 250 din. To na ganin shine ƙarshen bidiyon mu. To da ka shiga nan wajen VIP, gashi nan nan sama wajen VIP. Idan ka danna shi nan wajen da kana claiming nasu. To kullum har in kana dan samun wani commission, to za ka dinga claiming na wannan. Amma ba shi ba ne aikin. Ainihin aikin shine dama ka tura message din, su kuma su baka point. To gashi yanzu bari mu koma mu ga cikin application. Yawwa, bari mu dawo cikin application din, bari mu shiga wajen task, bari mu yi refresh nashi.
Gashi nan kamar yadda kuke gani, za ku kalla ne sun ban, na tura message ɗaya yau, sannan kuma sun ban point 250. To a haka a haka zan iya tura message 100 yau ɗin nan. Kai, yanzu ma in na ga dama yanzu haka, kawai dai bana son bidiyon yayi tsawo ne. A haka zan iya tura message 50 a yanzu. A haka idan na tura message 30 ina da 3,000, me na rasa? In na tura message 50 ina da 5,000, me na rasa? Idan na tura message 200 ina da 15,000 da wani abu, me na rasa? Don haka ku je ku riƙe wannan aikin da kyau, ku ba a wannan aikin muhimmanci. Ba za ku gane muhimmancinsa ba har in baka fara samun kuɗi dama a cikin sa ba, lallai ka gane muhimmancinsa ba. Don wannan free update din a halin yanzu babu wanda ya kai shi ba da kuɗi. Kana cire kuɗin ka nan take za ka ga ya account ɗinka. Ya za a yi ka cire kuɗin ka wannan free update ɗin? Shi ma na da kyau ne mana bayani a kansa. Na kalla, wannan shine application, wannan shine Chrome. Bari mu dawo cikin Chrome. Kana saukewa ta Chrome, gaskiya ya fi daɗin sauka. Yanzu misali idan nan gurin kaga point ɗinka ya kai 1,000 kamar da 200, 1,200, to ₦300 ne. Message huɗu za ka tura ka cire wannan ₦300 da wani abu. Message nawa? Message huɗu. Da ka yi da layukanka na gida, da ka iya zuwa ka dubo free WhatsApp number ka yi da shi. Da ka iya zuwa yanzu kamar idan WhatsApp naka sun baka Meta Verify, bari nuna mana shi kamar haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, idan ya zamana gashi nan, idan WhatsApp sun baka wannan Meta Verify din, da ka je ka yi subscription nashi, za ka yi subscription nashi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, idan an baka wannan Meta Verify din, idan an baka wannan Meta Verify din, har inda WhatsApp Business kake aiki, kana shigowa sai ka shiga nan wajen tools ɗin. Kana shiga, to ka fara duba wannan Meta Verify ɗin. Idan ka kalla sun baka, da ka je ka yi subscription nashi 4,500. Idan ka yi subscription nashi 4,500, wallahi kanka ankara, in Allah yarda sai ka ga ya tura ma message 100, message 500, message 1,000, message 2,000. Dan har na yi wannan Meta Verify ɗin ba ƙaramin mungun lasting yake da shi ba. Idan kuma baka samu wannan mai Meta Verify ba, shawaran da zan baka shine ka je ka ci gaba da ayyuka da layukan ka na gida, ko kuma idan kana da haƙuri to ka ci gaba da zuwa kana nemo free WhatsApp number kana aikin ka da shi hankalinka kwance. Dan ni wani lokaci idan na zauna kamar da daddare ko da safe, da free WhatsApp number nake aiki. Yawwa, amma sai kaga mutum ya ce ba samun free WhatsApp number. Ni kan ma magana akan baka samun free WhatsApp number, kawai ce ma zan yi ka je ka ga bidiyo yanda nake na samu haka ne bidiyon. Ban san kuma da wani abu zan ƙara taimaka maka ba. Wannan shine yanda idan sannan kuma wannan Meta Verify a WhatsApp Business yake zuwa. Idan ma ba WhatsApp Business ba ne da kai, ka cire rai a ranka cewa ka samu. In Allah da a cikin wannan watan da muka shigo yau, nan da ɗan wasu kwanaki kamar 10 zuwa 20, zan fara karɓar Meta Verify ɗin nan ina aiki da shi, muna yin 50-50 insha Allah. Sannan kuma akwai abubuwa da akwai opportunity na samun kuɗi da yawa wanda zaka samu kuɗi a wannan free update, kuma ni ma zan baka, amma sai mun ci wasu kwanaki. Dan haka kar ku manta da like da share na wannan bidiyon domin sauran yan uwa su amfana. Abu na gaba kuma shine me? Ku tabbatar kun yi subscribe na wannan bidiyon domin samun update masu kyau a kullum na wannan channel in Allah ya ba mu sa'a. Dan haka sai a mayar da hankali akan ATM 05 a dinga making nan manyan kuɗaɗe.